Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labarin littafi namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na biyu, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels don nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci, da fatan kun yi lafiya. Yan uwa, ba idan ba ku manta ne a inda muke gaya muku. Ƙafata ba ko takalmi na dinga wuce tabarmin da aka jingine da kuma butocin da aka yi amfani da su da rana. Babu kowa kuma ba ƙarar komai sai ta kukan gyare. Na ta tafiya a hankali har sai da na iso babban zauren da ke riƙe da ƙofar fita. An sanya sakata a tsakaninsa. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Na wa sakatar ido da zuciyata mai zurfi. Fita daga gidan yana nufin guduwa kenan. Guduwa kuma zai tabbatar masu da rashin gaskiyata, zai sa kowa yarda cewa da gaske ni mai laifi ce. Amma ban damu ba yanzu. Ban damu da abin da mutane za su yi tunani a kaina ba. Abin da na sani kawai shine rayuwata ba za ta rushe a haka ba. Dole ne in tafi in samu wajen da zan ci gaba da gina ta. Na sa hannuna na buɗe sakatar sannan na taka waje. Taku da kawai ya fitar da ni daga cikin babban gida. Katangarsa ta tsaya a bayana sai na ji na shaƙi wata iska mai daɗi kamar a da na riƙe da numfashi na ne. Na gyara fuskar hijabi na sannan na nufi cikin duhu. Ko'ina ya yi shiru da faɗi, duhun daren da nake tsoro a da ya zama mai haske a cikin idona a yanzu. Na riga na sa zuciyata abin da na niyya kuma ba abin da zai hana ni. Burina shine in yi nisa da babban gida, in yi nisa da duk wanda ya sani, in je wani wajen da mutane ba za su lura da ni ba, wajen da damuwar kowa ke kan rayuwarsa ba ta wani ba. Zan iya rayuwa a cikin duniya amma ban da nan. Tunani da yawa ya cika kaina akan wajen da zan je kafin fitowar rana. Wani tunanin ya ce in samu waje in ɓoye, amma na ture shi. Wani zai iya fitowa ya gani tunda cewa guduwa shine abu na ƙarshe da kowa ke ganin zan yi. Abin da ya fi kawai shine in tafi wajen da zuciyata ke hankoro, saboda haka na ci gaba da miƙar titi yayin da kukan karnuka ya cika kunnuwana. Ƙarfe 6:20 na safiya, na sunkuyar da kaina jikin tagar motar sanda direban ya tada injinta, tayoyin suka shiga motsawa. "Allah ya kai mu lafiya," kwantastan motar ya faɗa yana rufe ƙofar. Muryoyi da yawa suka amsa da amin. "Allah ya kiyaye oga," wani mai talla ya faɗa yana ɗagowa direba hannu. "Allah ya kai ku Kano lafiya," mai gadin tashar motar Ikara ya faɗa yana dukan bayan motar. Na ji zuciyata ta buga tare da ƙarar. Na sunkuyar da kaina lokacin da muka hau titi gudun hangen idon sani. Na tuna lokacin da na iso cikin tashar bayan tafiyar kusan awa 2 a ƙafa mai cike da 'yar buya. Duk sanda na ji motsin wani abu na hango Hamza daga cikin tashar, wani abokin yaya Sani. Hakan ya sa na saurin ɓuya a ƙasan wani karyayyen tebur. A lokacin tashar ba mutane sosai, saboda haka a nan ne ta zama har sai da wajen ya cika da hayaniya. "Kano, Kano" shine wani mutumi na ta ihu sanda na fito. "Ƙanwata, Kano zaki je? Taho nan, motocin suna can," ya faɗa sanda yake ƙarasowa wajena. Ba tare da na yi musu ba na bi bayan shi don ban da tunanin inda zan je. Abin da nake nema kawai taya ce da za ta gangara da ni na bar cikin garin Ikara. Na ji muryar wata mata a gefe tana ta biyawa ‘yarta addu'a yayin da yarinyar ke maimaitawa cikin gwarancinta. Tawa zuciyar ta ƙarashe sanda na hango Shafin Hisnul Muslim ɗina. A take kuma tunanina ya gangara kan kayana da ke ɗakin ajiya. Ya salam, kwata-kwata na manta da zancen su sai yanzu. Ta ya zan iya rayuwa da kaya ɗaya kawai? Sai na tuna ma ai ba ko takalmi a kafata, saboda haka na ajiye wannan tunanin a gefe. Kaya ba su ne abin da ya kamata ya dame ni yanzu ba. Na juya fuskata jikin tagar ina kallon yadda hoton waje ke silalewa cikin gudun motar. Korayen bishiyu, ƙauyuka da kuma ɗigon mutane na yawo cikin safiyar. Na ji zuciyata na washewa da kowane hoto da na kalla. Dukkan tsoro da damuwa ta suka dinga bajewa da kowane motsi da tayar motar ke yi. Bayan awa 1.5 zuciyata na ta yawo cikin gajimaren tunani, na tsinci muryar wani yana ƙorafi game da gyaran hanya da kuma bin titi ɗaya. A wannan lokacin kuma na so da dukkan fata na direban nan bai juyo ya yi magana ba. Motar ta tarwatse. Ƙarfin shigowar gingimarin da ke ɗauke da itace ya haddasa wata ƙara kamar ta tashin bom. Ƙofofin moto ɗin ne suka yage daga jikin bodin gaba wajen zaman direba ya fita ta taga. Injin motar ma ya tsalle wani waje, ƙara mai yawa ta cika iska, yadda ƙarfe yake haɗuwa da ɗan uwansa, yadda ƙarfe yake datse bishiyoyi ke datsa bishiyoyi da kuma yadda ƙarfe ke ƙonewa a wannan waje. Bayan shekaru 5, Washington, America. Za ki iya tuna me kika gani bayan haka? Ta ce, "Eh, zan iya." Fadila ta amsa a hankali tana rufe idanunta. Hotunan mafarkin da ta yi a daren jiya ya haska tar a cikin ganinsu. Ta ci gaba da cewa, ina gudu a cikin wani daji mai yawan bishiyu, ganyen bishiyun suna da siffar fuskoki munana. Ba na iya ji me suke cewa, amma suna ta ihu a kaina. Ba na iya gani sosai, amma na ci gaba da gudun zuwa wajen wani abu, zuwa cikin duhun da ke gabana ban sani. Sai ta tsaya daidai nan kalaman suka gutsire a iska. Gaba daidai abin da ake ta faɗa a shouting ɗin da hayaniyar, "Kin kashe ta." A cikin gudun na tsinci wata murya na faɗin, "Kin kashe ta." Me abin da kika faɗa na ƙarshe yake nufi? Dr. Gilbert ya tambaye ta cikin harshen Turanci yana kallon ta. Hakan yana nufin na kashe ta, na yi kisa a cikin wata rayuwar da ban san ta ba. Na kashe wata a can ɗaya duniyar da idona ke nuna min, wata da ban san wace ce ba. A cikin kanta ta yi wannan tunanin yayin da Dr. Gilbert ya ci gaba da kallonta yana jiran amsa. Ya ce, "Miss Malik." Oh, yi haƙuri, hakan na nufin kamar in gudu kenan, haka yake nufi, ta ƙarya cikin harshen Turancin da suke magana. Dr. Gilbert likita ne na tsawon shekaru guda wanda ke bata tallafin warkar da ciwon kwakwalwarta. Saboda haka ba ta taɓa ɓoye masa wani abu da ya shafi ciwon nata ba, amma abin da ta gani jiya a mafarkinta wani abu ne da ba ta tunanin akwai mahalukin da za ta iya shaidawa. Babu wanda za ta iya tunkara ta ce mafarkanta na kwanan nan suna nuna mata ita mai kisa ce a wata rayuwar. Tana iya jin yadda idanunsa ke nazarinta kafin ya ce, "Wancan mafarkin da kika yi shi ma wani abu ne ya biyo ki ko?" Yes, ta ba shi amsa, wannan karan kuma muryoyi ne. Dr. Gilbert, ban sanya zan maka bayani ba, amma ina ganin abin ƙaruwa yake. A baya ina dadewa kafin mafarkin ya zo, sai dai na zahiri kawai, amma wannan shine kusan na 15 fa a wata ɗaya. Bari mu gwada wasu tambayoyin to, ya faɗa yana ajiye biran hannunsa akan ƙaton littafin da ke gaban shi. Sai ta kwantar da kanta kaɗan a jikin kujerar da take zaune, wata kujera mai taushi da daɗi, kamar yadda komai na ofishin yake mai kyau, don shi kansa ginin a wani waje yake da zuwansa kaɗai zai sa maka natsuwa. Tunda aka fara hayaniyar nan game da addininku, kin fuskanci wani ƙalubale? Ta girgiza kanta, in ban da kallon da mutane ke bina da shi duk sanda na fita, ban fuskanci komai ba. Wani na kusa da kefa? Ta ɗan haɗiye yawo kafin ta amsa, Wancan satin an kori Mami Safiya daga aiki akan ta ce ba za ta daina zuwa da hijab ɗinta ba. Ya ce, a lokacin kin saka abin a ranki sosai? Zuwa kwana 2 ne kawai na damu, amma yanzu alhamdulillah mun manta shi ya wuce, kuma tana neman wani aikin. Ya rubuta wani dogon layi cikin littafi kafin ya sake ɗagowa ya kalle ta. Yaushe kika yi bacci jiya? Ta ce, ban tabbatar ba, amma dai zai kusan 11:30.
Me yasa me kika yi kafin ki kwanta? Ya ƙara tambayar ta. Ta ce, na ƙarasa wani zane da na fara ne. Har yanzu kina gidan yayanki? Eh, ta ba shi amsa. Akwai wani abu, ina nufin kina da ɗan takura ko yaya ne da haka? Da sauri ta sake girgiza kanta ta ce, a'a, bana takura a gidan. Kina da matsala a makaranta? Ya sake tambayar ta. Ta ce, a'a, na fara saba da komai, sai dai karatun kawai da yake min yawa. Ya ce, fassara min kalmar yawa. Yawa sosai, sai in kai dare ina assignment, kaga kuwa ai da yawa. Ya sake tambayar ta, kina ciwon kai? Ta ce wani lokacin. Magani fa kina sha? Sosai, yadda wata rana ma zan tashi cikin dare ne in sha. Kina? Wasu tambayoyin da yawa kan makaranta kafin ya faɗi abin da ya ta yi hasashensa. Daga yadda na fahimta, Miss Malik, yawan mafarkai yana faruwa ne saboda wata damuwa. Abin da yake faɗin shirin faɗa min shine gajiyar makaranta da kuma yawan karatun da ke shiga kwakwalwata ne suka jawo min yawan mafarkai, ba wai wani abu ba. Saboda haka rage wa kaina abubuwa. Sannan kuma ya ce, sannan kuma ki dinga hutawa, sai na ganki a wani appointment ɗin. Sai na ganki a nan gaba. Ya kakashe tare da tata zuciyar. Thank you, zan kokarta, ta bashi amsa. Ba wani taimako da ya bani yau. Zuciyarta ta ayyana sanda ta rataya jakarta ta nufi hanyar fita. Sai dai kafin ta tura ƙofar, wani dogon madubi daga gefe ya ɗauki hankalinta. Ta juyo hankali ta kalle shi, ta kalli kanta, sannan ta kalli siffarta da ke tsaye sanda hoton wata 'yar siririyar matashiya ya kallo ta ta ciki. Fuskar ta ɗauke take da kamanni irin na Fulanin ƙasar Najeriya da take gani a hoto, sai dai tata face babu irin tsarin fuskar su da intanet ke nuna mata. Ta cikin kalar ruwan ƙasar idan tana iya hango damuwa fal da kuma rashin kwanciyar hankali a ƙasansu. A kowace rana da ke wucewa fuskar ta na ƙara zama baƙuwa a wajenta ne. Tana jin kamar wani ne daban yake son ƙwace jiki da zuciyarta ya tura nata ruhin gefe. A ranakun da ta fara zuwa wajen nan, lokacin da Daddy ya kawo ta da kansa ranar appointment ɗinta na farko, zuciyarta na riƙe da wani fata ne, fatan cewa damuwarta za ta yaye, rayuwarta za ta haska kamar yadda komai na wajen yake cikin kala mai kyau. Amma yanzu bayan shekara ɗaya da watanni ta sarewa wannan fatan. Kamar yadda ta lura, Dr. Gilbert ma ya fara sarewa al'amarinta, ya rage yi mata yawan murmushi da bata fatan warkewa. Wataƙila matsalarta ta fi ƙarfinsa ne. Na yi siranta da yawa, zuciyarta ta raɗa mata, dole ne in dinga cin abinci da yawa. Tana fita daga ofis ɗin, wata tsohuwar baturiyar da ke zaune ta kaɗai a waiting area ta miƙe ta shiga riƙe da sandar dogaranta. A lokaci ɗaya kanta ya sara sanda ta kalli sandar, saboda haka ne ta hanyar waje da sauri, ba ta ko tsaya kiran da receptionist ɗin ke mata ba na ta yi booking ɗin wani appointment ɗin kafin ta wuce. Daga clinic ɗin zuwa bus stop mafi kusa tafiyar minti 10 ce, haka ta yi ta bin hanyar idanta a ƙasa, hannunta na dama damƙe da jakar ratayenta kamar hakan zai kare abin da take gudu kar ya faru. Bai fi mutane 12 ba ne a bus stop ɗin, saboda haka ta samu damar tsayawa daga cikin 'yan rumfar, sai dai ta gefen idanta tana iya ganin yadda baturen ke tsaye a kusa da ita ke kallonta. Wani tsoho ma ya kyallaro da idonsa ta saman jaridar da yake karantawa, sannan wata mata ta sake damƙe hannun ɗanta kamar ita ɗin bom ce take shirin tashi a kowane lokaci. Direban bus ɗin da ta tsaya ne ya ɗago min hannu sanda na taka ƙafata cikin motar. Tana yawan hawa motarsa saboda yana tsayawa a bus stop ɗin kusa da makarantarsu. Shi mutumin ƙasar Spain ne, kuma kamar yadda yaren Spanish yake mai mafi rinjaye akan duk wani yare bayan Turanci a Washington. Baya taba mata Turanci, ya ce ta yi kama da matan ƙasarsu, don haka shi yarensa zai dinga yi mata. Nan ya faɗa da yarensa, ma'ana barkanki da rana. Murmushi ne ya fi subucewa fuskarta ganin mutane ba sa taɓa zama ɗaya, wasu na gudunta, wani kuma na son yi mata magana. Kana lafiya? Ta ba shi amsa cikin yarensa na Spanish. Ta tambaya sanda ta miƙa masa kad ɗinta. Don zama tare da Romilda ƙawarta a makaranta ya sa ta fara iya mai da gaisuwa.
Nan ya ce, "Lafiya ƙalau, na gode." Ya miƙo mata katin bayan ya cire iya kuɗinsa. Ta nufi can ƙarshe ta zauna daidai sanda wayar ta yi ƙara. Ta ɗaga, "Kina ina?" Shine saƙon da ya faɗa daga lambar Mami Safiya cikin yaren Hausa. "Minti 20 za ta da ni yanzu." Ta tura mata hakan da Turanci don bata iya rubuta Hausa sosai, sannan ta ƙara gyara zaman rolling ɗin mayafinta tana kallon titunan da suke wucewa. Duk sanda ta fita da yamma sosai irin haka, lokacin da fitilun garin ke walƙawa cikin idanuwanta, sai ta ji kamar yau ne rana ta farko da ta iso cikinsa. Da tunanin hakan kuma idonta ya hasko mata waɗannan iyalai da suka zama gatanta. Ahmad Malik da suke kira da Dadi, babban likitan haƙori ne a nan garin Washington. Mahaifin shi asalin Afirka na Amerika ne na ƙasar nan, ya auri mahaifiyar shi 'yan Najeriya ne a wani coursework da suka je yi garin Kano na wayar da kan mutanen Najeriya akan shan magungunan asibiti tun a wancan lokacin. A nan suka haɗa matsayin ɗaya daga cikin nurses ɗin asibitin da suka sauka. Ya aure ta bayan shekara ɗaya da zuwansu, kuma tsawon rayuwar auren su kaf Amerika suka yi ta. Sai bayan ya rasu ne sannan ta buƙaci Dadi ya maida ita Najeriya cikin 'yan uwanta. Dadi shi ne kaɗai ɗanta, saboda haka shi ya ci gaba da rayuwarsa a nan da matarsa Mami Safiya, wadda take 'yar uwar mahaifiyarsa ita ma. Soyayyarsu ta fara ne tun suna yara lokacin da duk suke zuwa Najeriya ziyara, amma ba ta yi ƙarfi ba sai bayan da ita Safiya ta zo karatu Amerika ta zauna a gidansu, kasancewar duk wani ɗan uwansu in wani abu ya kashi ƙasar a gidan nasu yake zama. Bata ko kammala karatun nata ba aka yi auren nasa. A lokacin shi ma mahaifin Dadi yana raye, saboda haka bayan rasuwarsa mahaifiyar tasa ta bar shi da matarsa ta dawo wajen 'yan uwanta Najeriya, inda ita ma ajalinta ya riske ta a can. Dadi mutum ne mai kamala, nutsuwa da tsananin haƙuri da yake iya jurewa halin matarsa Mami Safiya, dan ita mace ce mai kauɗi da kuma mita, sai dai tana da tsananin kirki da kuma hira ga hidima, ba za ka taɓa ganin ta ta rasa abin yi ba. Tana da matuƙar kishin yare da al'adarta, shi yasa bata taɓa bari yaren Hausa ya mutu a gidan ba, kasancewar duk wanda ya ga 'ya'yanta ma ba zai ce sun haɗa jini da Afirkawa ba. Yanayin abinci, iskar can, kamannin mahaifinsu da kuma farar fatarta ya yi rinjaye wajen rufe yaɗinsu da Hausawan Najeriya. Ɗansu na farko Faruk kusan halin mahaifinsa ya ɗauko, don bayan tsabar nutsuwarsa murɗaɗɗen muskili ne, da in ba Mami ta buɗe halwar faɗanta ba sai ya yi sati bai kula kowa a gidan ba bayan gaisuwa kawai. Shekararsa 17, ita ta girme shi da shekara 2, amma ya fi ta aji a makaranta. Zara ita ake kira da baibai ɗin ɗan uwanta. Ta ɗauko wasu halaye na Mami amma na tare sun zarta sun kai iyaka. Tana da magana, iya yi da kuma ji da kai. Sannan idan ta na kan kowa a gidan, ta san hanyar da za ta yi ta san abin da mutum ke kullawa shi kaɗai a cikin ɗaki. A shekara 14 kawai ta san duk wata harkar kwalliya da wani abu da zai saka mace ta yi kyau. Fadila za ta iya cewa ma ta fi ta wayo a wasu abubuwan. Iman 'yar shekara 6 yarinya ce da ba ruwanta, tana cin komai kuma tana yarda da duk abin da ka gaya mata. Burinta a kullum baya wuce kallon katun ɗin Disney da kuma fatan ta tashi wata rana ta ga ta zama ɗaya daga cikinsu. "Anti Dila ta dawo," Iman ta faɗa lokacin da Fadila ta buɗe ƙofar falon. "Eh na dawo," ta amsa da irin muryar ta sanda ta zube mayafi da jakarta kusa da ita. Ta kissing ɗin kumatunta amma bata ko kalle ta ba don idonta na manna kan TV tana kallon katun ɗinta na yau da kullum. "Me ya tsaida ke har ƙarfe 5? The last time da zan iya tunawa baki ce min zaki ko ina ba." Mami Safiya ta faɗa daga can ƙofar kicin, hannunta riƙe da cokalin girki. Ta ƙarasa gare ta amma kafin ta yi magana ta zura mata cokalin a baki da zumar ta ji mata yanayin girkin. Gishiri ya so yayi yawa, a yanka dankali kuma a ciki." Mami ta daki goshinta da tafin hannu. "He, kai Allah, yaushe zan dinga gane awon gishiri ne? Kar ki damu Mami, da na yi kuɗi za mu hayo chef, ki daina girki a gidan nan ma." Muryar Zara ta faɗa daga kan kujerarta tana ƙoƙarin zana gira a kan tata da ta fiƙe.
Me yake yi haka ne? Fadila ta tambaya tana kallon yadda ta fente kumatunta da blush. Bayan hakan, Zara ta juya idanunta kafin ta dago ta kalle ta. Oh, sabon style ɗin saka blush ne. Karki damu, zan yi miki anjima in na yi ma Iman nata. Ta faɗa tafin hannunta kan tafi cikin iska. Iman daga can gefe ta juyo ta ce, amma nawa ya fito sosai kamar na Benelove, yarinyar da ke cikin katun ɗin da take kalla. Ta ce karki damu ni, sai ya fi nata ma kyau. Ta amsa tana tanɗe bakinta da take shirin zana masa jan baki. Fadila ta girgiza kanta kawai sannan ta bi bayan mami kicin ɗin. Ta ce so ya interview ɗin ya kasance? Ta tambaye ta sanda ta tsaya gaban gas ta shiga juya miyar da ke kai. Mami na yanka dankalin ta ɗaga kafaɗinta duka biyun sannan ta ce ban sani ba, amma dai sun ce za su neme ni. Eh, za mu kai wajen mu 15 ne ai, muna da yawa, ni kaɗai ce amma musulma. Fadila ta girgiza kanta sanda mamin ta juyo tana zuba dankalin a miyar. Ba za su taɓa kiran ki ba, na sani, amma zan sake duba classified advert ɗin. Ba za a rasa wani waje ba. Ta faɗa idanta baya kallanta. Tsa kuma Fadila ta gane me hakan yake nufi. Ba za a taɓa samun aiki ba in har ana cikin wannan rikicin na ƙoƙarin hana musulmai irin su rayuwa Amerika. Ta ce Daddy don Allah, Zara ta faɗa tana buga kafarta cikin shagwaɓa sanda suke hanyar makaranta. Kullum da safe shi yake sauke sa makaranta kafin ya wuce wajen aiki. Zara da Iman makarantar su daban, Fadila da Faruk haka, sai dai babu nisa tsakani. Daddy ya ce na ce ba zai yiwu ba ko? You are 15, ta ya zan fara baki tuƙi? Kalli yayanki ki gani, wata shekarar zai shiga 18 amma baya taɓa ƙorafi. Faruk da ke rarraba ya ɗago da kansa daga danna wayar da yake yi, ya kalla mata rara ta madubin gefe. Daddy ya ci gaba da cewa ba zai yi ba, ke yarinya ce har yanzu. Ta turo bakinta cikin ɓacin rai sannan a hankali ta ce banda yanzu ni ma daidai nake da kowa. Fadila kaɗai ta san me hakan yake nufi don ita da mami kaɗai suke gane tana murna. Tana murnar cewa ta fara al'ada na farko ne ranar da ta haɗa walima ita da ƙawayenta. Makarantarsa aka fara zuwa suka sauka ita da Faruk. Zara ta dawo gaba lokaci ɗaya ta saita madubin gaba tana ƙoƙarin fito da gashinta ta cikin naɗin hijab ɗinta. Iman na fa hankalinta ya tafi duniyar cakulet ɗin da take sha. Sai na ganki kawai Faruk ya ce, ya rataya jakarsa ya nufi cikin makaranta kamar ita ɗin wani waje za ta daban. Ta bi bayansa ta cikin ɗimbin ɗaliban da ke ta harkokinsu da niyyar zuwa. Zuwa lokarta ta duba ajin da take da shi. Don har yanzu timetable ɗinta a hargitse take. Tana ta sauri ta lalubo fefa daga cikin farin tarin littattafanta. Don Allah ya sani ba ta son ta haɗu da shi, balle shi ya ganta ma. Ta san tabbas za ta ga wani abin da zai ɓata ranta a sanyin safiyar da bata fara saka komai a kanta ba. Me yasa ne kaddara ma ta haɗa lambar lokarta kusa da tashi ne? Me yasa bata nesanta shi da ita ba kamar yadda take hangensa a baya? Ta zaro fefa ta kalla, tana da English yanzu ita kaɗai, an jima history tare da Melissa, sai commerce gaba ɗaya da ƙawayenta biyu Romilda da Melissa. Ah, tana da maths ma yau, babban abin tsoronta kuma babban abin da ba ta ganewa a makarantar. Ƙwaƙwalwarta toshewa take da an fara ta ji kanta ya fara ciwo, kamar lokacin da mutum ke son tuna wani abu da bai taɓa saninsa ba a baya. Duk da hayaniyar cikin hall ɗin na sauran student ɗin da ke wucewa, sai da ta ji sanda ya tsaya ta gefenta da kuma sanda ƙamshin turarensa ya ziyarci hancinta. Ranta ya ɓaci a lokaci ɗaya za ta iya rantsewa ba ranar da za ta zo wajen lokar nan ba ta haɗu da shi ba. Dalilin da ya sa ta tsana ajiye wani abu nata mai amfani a ciki kenan. Da ƙarfi ta banka ƙofar loka ɗin sannan ta juya da niyyar barin wajen. Sai dai wasu tarin fastocin da ke faɗowa daga cikin lokar tasa suka sa ta tsayawa kuma idonta ya kai kan rubutun jikinsu kafin ta yi tunanin tsallakewa. Kalmomi ne ba na komai ba na ɓatanci game da musulmai. Idan mutum ya duba ma'anar tsana a shafin yanar gizo za a fassara masa kalmar ne da lokacin da tsananin ƙiyayyar wani abu ko wani ya ɗarsu a zuciyarka.
Saboda wasu dalilai na rayuwa da ke sa mutum a cikin fushi, fushin da zai ta yaɗuwa yana fitowa da tsaron wasu laifuka da za su daɗa haɓaka tsanar. Kuma in dai har tsanar ta yi masauki, to komai ƙanƙantar abu zai dinga ƙara ta ne, balle kuma babban abu. Babban abu irin wanda Fadila ta gani a wajen mutumin da ta tsana yanzu a rayuwarta, shi ma kuma ya tsani ire-irenta saboda suna saka hijabi, suna sallah, suna azumi, sannan ba sa cin fiye da rabi na kalar abincinsu, ko kuma a sauƙaƙe kawai a ce saboda su ɗin musulmai ne. A lokacin da tata ƙaddarar ta kawo ta ƙasa Amerika, ana dab da fara zaɓe na sauyin shugaban ƙasa ne, kuma takurar da ake wa musulmai ko kaɗan bata kai haka ba. Sai yanzu da canji ya zo na sabon ɗan takarar da ya lashe zaɓen, canjin da ya taɓa kowa kuma ya taɓa rayuwar duk wani musulmi da ke cikin ƙasar Amerika. Saboda tun kafin hawansa ya fito kirikiri ya nuna ƙiyayyarsa ga musulmai, ya kuma daɗa karfafawa wanda suke da aƙida irin tasa hakan. Sai ya zama musulmai suna fuskantar tozarci a fili, kuma har ta kai ma ana shirin hana wasu musulman da ke waje shigowa ƙasar. Kuma su ma kamar kowane musulmi a ƙasar suna fuskantar wannan ƙalubalen. Daga kwanakin baya har wasu sun daki Zahara a cikin motar makaranta saboda ta saka baki wajen hirar siyasar sabon shugaban ƙasar da ake yi. Gashi kuma a satin da ya wuce an kori Mami Safiya daga wajen aiki saboda ta ce ba za ta bi ƙa'idar sabuwar shigar da suka sanya na cire hijabi ba. Allah ya sani komai nata ya mutu a baya, amma zuciyarta na riƙe da son addininta, tana matuƙar samun nutsuwa a cikinsa don ta tabbata ba zuwanta gurin likita ko magani ne ya tallafa ƙwaƙwalwarta ba a baya, ƙarfin imanin da take da shi ne game da addinin nata. Sai ga shi a yanzu da cikin makarantar nan ya zama waje ɗaya da take iya sakewa bayan cikin gidansu, shi ma kuma za a takura ta a cikinsa. Mutumin da yanzu ta tsana fiye da kowa a makarantar yana cikin ƙungiyar da ke shirin datse walwalarta, don me yasa kuwa ba za ta damu ba? To don me yasa za ki damu? Rominda ta faɗa daga gefenta tana tauna sandwich ɗinta cikin baki. Suna zaune a cafeteria na bayan fitowarsu daga class na uku a ranar, wato commerce. Na ga dai ba mu kaɗai ne musulmai a makarantar nan ba, saboda haka ba mu kaɗai za su takura ba. Ta faɗa cikin turancinta mai cakuɗe da yaren Spanish. Fadila ta juyo ta kalle ta, shi ne matsalar? Nan kawai ba mu kaɗai za a takura ba sai ki ce ba za mu damu ba? Ba mu san me suka shirya ba, ba mu san ƙanƙanta ko yawansa ba da za mu ci, ba zai shafe mu ba sosai. Melissa da ke tsallake teburin da suke zaune ta gyara zaman dogon gashinta zuwa bayan kunna, sannan ta ce, "Dila, ko me suke shiryawa, ni na san hukumar makaranta ba ta san da zaman ƙungiyarsu ba, don haka za a taka musu birki da zarar sun fara." Turancinta a kwance yake fita ba irin na Fadila da ke awarware ko na Romilda mai cakuɗe da yarenta ba, don ita haifaffiyar baturiyar Amerika ce kuma ba musulma ba, amma duk da haka ƙawancensu na tafiya daidai kasancewarta mai sauƙin kai da kuma fahimta. Fadila ta buga kanta cikin hannayenta tare da yin ajiyar zuciya. Kamata ya kawai a ce na yaga fastocin nan a lokacin da na gansu. Romilda ta girgiza kanta. A Adila, a dai yanzu gwara da baki fara ba, gwara da baki yi abin da zai sa ya fara lura da ke ba, balle har mu shiga cikin list ɗinsu don kokin yaga za su sake yin wasu ne. Ta sake yin ajiyar zuciya tana ɗago da kanta, ta san cewa shi bai santa ba, bai ma taɓa lura da ita ba a cikin ɗimbin matan da suke cikin makarantar. Amma ita zuciyarta ta daɗe tana bidirin tsanarsa, tsana irin wadda ɗan adam ke yi wa annoba. Kin je kiran Mr. Hawkins kuwa? Romilda ta katse shirinta a hankali ta girgiza kai. Me ya faru? Melissa ta tambaya. Faduwa nake yi a komai na maths, maki na yayi ƙasa da yawa. Ta ba ta amsa muryarta a hankali. I'm sorry, ya kamata ki same shi gaskiya, ki gaya masa irin ciwon kwakwalwarki. Na san zai baki wani aikin ne da zai ɗago ki. Zan je, ta amsa musu. Insha Allah, ta ƙara a kai. Mun taɓa zancen sa bai zo ba kuwa. Muryar Romilda ta sa ta walƙita da idon ta gefe, kuma a lokaci ɗaya watan fuskarsa ta shigo cikin ganinta. Adam Steve, saurayin da ya fi kowanne tashe da ɗaukaka a makarantar saboda dalilai biyu.
Fasahar kwakwalwarsa da kuma tsananin kyawunsa wanda ya haɗe cikin kamanni irin na Afirka da kuma mutanen ƙasar Turkey. Tsananin kyawun da ya jawo masa girman kai da kuma tarin ɗabi'u na ɗagawa wanda baya hana ɗaukacin matar makarantar su ji kamar su bauta masa don kawai ya kula su. Yana tafe riƙe da lemo cikin wani tako na takama da kuma izza. Dailan babban abokinsa ne mai ɗauke da tire ɗin abinci a gefensa yana masa magana, amma shi in ban da lemo ba komai a hannunsa don ba wanda zai iya ba da shaidar ranar da aka ga ya ci wani abu a makarantar kafin a gan shi a cafeteria ɗin ma aiki ne. Tana iya ganin yadda yawancin fuskokin mata ke bin sa da kallo kamar yau ne rana ta farko da ya shigo makarantar, da kuma yadda wasu ke cije labbansu kamar suna hana kansu ihu ne saboda mahaukaciyar kwakwalwarsu na gaya musu cewa shi ne ƙarshen burinsu. Sai dai duk wannan hankoron nasu yana bajewa ne a iska. Adam bai taɓa kula ɗaya daga cikinsu ba, kamar yadda aka san duk wani saurayi mai irin qualities ɗinsa na yi. Mata da yawa sun sha yarfa kansu wajen yi masa shishigi don baya taɓa damuwa da kowa, sai tarin abokansa da suke harkar karatu tare. Mutane sun ce yana da wani baƙin tarihi ne game da mata, amma abin da Fadila ta sani shine baƙin tarihinsa bai hana shi yaɗa tozarci ga addininta ba. Ina ga ina da abin yi fiye da zama a nan, ta faɗa tana ɗaukan jaka da wayarta ta bar teburin. Baki ci abincin ba, ta ce bana jin yunwa sai na gan ku a aji. Daga cikin cafeteria ta miƙe ofis ɗin malamin maths ɗinsu ta nufa mai suna Mr. Hawkins. Ta yamma nan samu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.